Ce masa wai happy Christmas. La, saboda yana murna ne ranar aihuwan wa? To shi kuma Annabi Isan ya yake a wajensa? Dan Allah ne. Kenan kana ce masa maraba da aihuwan wa? Dan Allah. Ina fatan kun fahimta. Wannan ba bayi da alaka da tayar da hankali, wannan bayi da alaka da kawo rudani. A'a, addinin mu ne. Kamar yadda addinin su bai hana su mene su rataye cross ba, addinin mu ya gaya mana mu kuma duk inda ga muka ga cross, ko tafiya muke akan hanya kaga tsinke yayi cross, ka raba shi. Kana tafiya a gona kaga kara ya haɗu haka yayi cross, ka raba shi kai ka wuce. To amma su a addinin su ba suna ratayawa. Mu da addinin mu ya hana mu, su suna ratayawa, hakan ya zama tashin hankali. Ta haka kuma addinin mu ne ya ce mana mene? Ya ce mana ba za mu ce maka haka ba, saboda mu a wajen mu Annabi Isa ba Allah ba ne, sunansa wane ne? Sunansa annabin Allah. Ina fata an gane. Kuma duk annabawan nan al'anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid. Duk annabawan nan da ka gansu duk ƴan uwan juna ne, addinin su kuma guda ɗaya ne. Duk addinin su guda ɗaya ne. Shi yasa mu yanzu a addinin mu idan aka samu musulmi ya zagi Annabi Isa, to kafiri ne shi. Kuma idan bai tuba ba aka kama shi, hukuncin kisa ne a kansa. Idan aka samu musulmi ya zagi Annabi Lutu, hukuncin kisa ne a kansa. Duka annabawan, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba ɗaya daga cikin annabawan Allah, dukkaninsu annabawan Allah ne. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ya kamata kowa ya gane wannan. A addininmu ba a yin hafi ma wani ranar aihuwan Annabi Isa, ba za ka ce masa mene ba? Happy Christmas ba. 25 December today kenan ai ko? Yau kenan. Babu wani nassi sarihi daga bakin Annabi Isa da magana mai inganci da ya tabbatar da aihuwan Annabi Isa 25 December ka haife shi, babu shi. A addinin Kiristanci babu. Kawai taro ne da aka saka domin aihuwansa, amma ba a ranar aka haife shi ba. Ba wani nassi da ya tabbatar da haka cikin addinin Kiristanci, babu shi. Bal abin da tarihi yake tabbatarwa shine aihuwan Annabi Isa an haife shi ne 8 ga watan me? 8 ga watan January. Wannan magana shi yafi yawa. 8 ga watan January ko 5 ga watan January, wannan shi yafi yawa. Ba 25 December ba. To me alakar taron da mene? Me alakan taron da wannan kwanakin? Biki ne kawai suka saka. Kamar yadda rubabbun musulmai yan ɗariƙa suka kawo mana taron me? Taron maulidi. Taron maulidi ta kai ma matakin har bayan sallar lahiya a yanzu ana yi. Kaga ba aihuwan ba ne a gaban su, menene? Biki ne da iya shege da badala a gaban su. Shine kawai. Shi yasa muka ce taron maulidi iskanci ne. Ba mai yin sa kuma sai dan iska. Kaji kenan. Kamar yadda taron Kirsimeti ba addinin su ba ne. Akwai analysis da aka yi a duniya, akwai Kiristoci sama da kusan mutum miliyan 5 da wani abu wanda ba su yarda da wannan taron ba. Ba sa yi kuma kwata-kwata. Ba sa yi. To da ba sa yi yanzu sun yi laifi a wajen Kiristoci? To mu me yasa musulmai da muka ce aqidar mu ne ba za mu ce maka kawai happy Christmas ne muka ce ba za mu ce maka ba, sai mu zama masu laifi? A'a. Ina ƴan uwanka Kiristoci wanda ba su yarda da taron ba kuma ba sa yi, kuma ko me ka ba su ba za su ci ba saboda ba su yarda ba da shi ba. Su me yasa ba su yi laifi a wajenka ba? Ina fata kun fahimta ai. Saboda haka duk wani abin da ya kama da sunan taro na Christmas da abin da za a ci a taro na mene? Na Christmas, wannan bai halatta shari'a musulunci kai tamuli da shi ba. Wannan shine fahimtar mu. Amma duk abincin da ya kama na ahlul kitab ma'ada Christmas, wanda ba shi da alaka da Kirsimeti, an gama taron Kirsimeti, an gama bikin Kirsimeti, ya mene? Sai ka haɗu da Krista ko kuma ka je gidansa sai kawo maka abinci, zauna ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa ka sha maltina ka yi tafiyarka. A'a, abincin Krista, abincinsa na rana Abincinsa na breakfast, abincinsa na rana, abincinsa na dare a gidansa, da cin kazan gidansa, da cin mene, da cin akuyan gidansa in ya yanka ko ya bayar an yanka masa. Kun fahimta? Da cin naman saniya na gidan wa? Na gidan Krista, duk wannan ya halatta. Amma banda abincin me? Kirsimeti. Me laifin mu a cikin wannan? Me yasa muka ce ba za mu ci abincin Kirsimetin ba? Saboda ba mu yadda da cewa a ranan aka haifi Annabi Isa ba. Kaji na ɗaya. Na biyu, ba mu yadda da cewa ranan aihuwan ɗan Allah ba ne. Saboda mu a wajenmu ba ɗan Allah ba ne shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Sannan Allah ya sake cewa lan yastankifa al-masihu ay yakuna 'abdan lillahi walal mala'ika al-mukarrabun. Saboda haka Annabi Isa mu a wajen mu ba dan Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce masa anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Qala ne ce subhanak in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Saboda haka Annabi Isa mu a wajen mu ba dan Allah ba ne. Annabi Isa ba Allah ba ne. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Shine wannan shine. Saboda haka shine dalilin mu da ya saka ba za mu ce maka happy Christmas ba. Ba wai rigima ba ne, ba tashin hankali ba ne, ba neman tashin hankali ba ne, ba neman fitina ba ne. A'a, kawai dalilin kenan. In ka ba da abincinka wanda kake ganin a ranar aka haifi Allah, sai mu ce ba za mu ci ba. Amma kawo abinci bayan an gama Christmas ɗin ka gani, sai mun ci mun koshi mu ce mai kofi wata. Saboda wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Qur'ani ne ya halatta mana mu ci abincin ku, amma banda abincin Christmas. Shi ne kawai magana. Ba wani abu ba ne ba. Ba wani duhun kai a cikin wannan. Gaban da nake so mu fahimta da kyau kenan. Saboda haka idan ka gane wannan zaka zauna lafiya. An gane wannan? Ko da a ce akwai a cikin malamanmu, cikin waɗanda suka saba ma wannan fahimtar su je ba matsala ba ne ba. Sheikh Albani Zaria yana da fahimtar cewa za a ci abincin Ahlul kitabi, za a ci kuma abincin Christmas ɗinsu. Shi a fahimtar sa haka ne. Ijtihadin sa ne, gwargwadon ijtihadin sa, Allah ya saka masa da alkhairi, inda yake da kuskure Allah ya yafe masa. Fahimtar sa ce, ba laifi ba ne dan Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, danna da fahimtar a ci abincin Kirsimeti, fahimtar sa ce kuma da hujjojin da ya kafa a kansu. Ba matsala ba ne wannan. Amma mu dai ba mu tare da wannan fahimta. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Jafar bai da wannan fahimtar. Albani, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz bai da wannan fahimtar. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin bai da wannan fahimtar. Bin Baz bai da wannan fahimtar. Dukkanin suna da fahimtar abincin da aka ware domin Kirsimeti ba za a ci ba. Amma akwai hujjoji da Sheikh Albani Zaria ya dogara da su wanda suka masa turaka yake ganin cewa za a ci. Dalilinsa shine ba samu istisnai a cikin Qur'ani na cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, sai Allah ya ce illa fi idihim ba. Allah bai kawo wannan ba. Saboda haka yake ganin ƙofa a buɗe yake da abincin su na Kirsimeti da wanda ba na Kirsimeti ba, duk a fahimtar sa menene? Duk ɗaya ne a wajensa. Eh, yana ganin dukkaninsa ya halatta wannan a ci. Ina fata an gane. To wannan fahimtar sa ce, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya tabbatar masa da ladan a cikin kabarinsa. In daidai yake kai yana da lada biyu. Idan kuskure ne Allah zai bashi lada ɗaya. Idan mu ne akan daidai muka mutu akan wannan, Allah zai ba mu lada biyu. Idan kuma muna kan kuskure ne, Allah zai ba mu lada ɗaya. A ciki akwai wanda Allah ya ce zai bashi zunubi? Babu. Man shahada fa asaba falahu ajran wa man shahada fa akhta falahu ajrun wahid. Saboda haka ba abun jayayya ba ne, ba abun tashin hankali ba ne, ba abun daga jijiyan wuya ba ne ba. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. Amma dai mu fahimta mu shine ba za mu ci ba, ba kuma za ka miƙa mana mu karɓa ba. An ji wannan? Ba kuma za mu ce maka happy Christmas ba. Amma jira idan Kirsimetin ta wuce ka kawo shinkafa da wake ka gani. Eh, kana da makwabci Krista, sai taron Kirsimeti ya wuce ya kawo maka gashashen nama, zauna ka ci ka sha ka sha maltina mala. Falillahi alhamdu wal mannu. An gane wannan? Matsalar shine kawai domin Christmas din ne ba mu yadda da shi ba, saboda mu ba ranan aka haifi dan mu, Allah bai taba aihuwa ba, kuma bai haifa ba, kuma ba haife shi ba, kuma ba mu yadda Allah na da da ba. Shine kawai matsalar.
Yasa ba za mu ci ba. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. To shine malam yake cewa kaga kaulin qul huwallahu ahad, kalman al'ahadu tana da ƙarfi fiye da kalman alwahidu, saboda ita ahad ɗayan ɗaya ne, ba ta da na biyu. Amma an kace wahid, ana iya samun has ashir ala wazni wahid akanta har aje na 10. An gane wannan? To saboda haka kaga kenan lokacin da Allah ya ce qul huwallahu ahad, ka gaya musu Allah shi ɗayan ɗaya yake, Allah ya toshe duk wani ƙofa da wani zai shiga. An gane wannan? Duk wani ƙofa da kowa zai shiga. Saboda haka shi yasa a nan wajen ba za ka ce kayan Allah na annabi ba ne, saboda Allah bayi da wa? Bayi da aboki. An ji wannan? Allah bayi da sa'a. Allah bayi da sa'a. Saboda haka sai mu ce kayan Allah na Allah ne, kayan annabi kuma na annabi ne. Shi annabi ba abokin Allah ba ne, shi bawan Allah ne. An ji wannan? To in ba mu yi hattara akan wannan ba, da wannan ya saka waɗanda ba musulmi suka zama wa? Suka zama.